Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirinmu na Kwalliyar Zamani. Kamar yadda kuka sani, Kwalliyar Zamani shiri ne wanda muke gayyato muku ƙwararru kuma suka yi fice a cikin wannan fannin. Sai ku gyara zama domin kasancewa da mu a cikin wannan shirin. Sunana Khadija Mahmud Ilu, wata zan kasance da ku a daidai wannan lokaci. A cikin shirin namu na yau mun gayyato muku ƙwararriya a fannin kwalliya wacce aka fi da sani da Sara Beauty, mai suna Saratu. To Sara Beauty, barkanki da shigowa wannan shirinmu na Kwalliyar Zamani.
Barka.
Da fatan kin zo lafiya kuma kika same mu lafiya.
Alhamdulillah.
To masha Allahu, ya hanya, ya ayyuka kuma?
Alhamdulillah, lafiya ƙalau.
To Hajiya Saratu, masu kallon mu da za su san takaitaccen tarihin ki da kuma ta yadda kika tsinci kanki a cikin wannan sana'ar.
To masu kallon mu, sunana Saratu wadda aka fi sani da Sara Beauty daga jihar Niger. Na yi karatu na a Government Girls Day Secondary School. To daga nan kuma tun farko abin da ya fara jan ra'ayina akan kasuwanci, tun ina karama ina da sha'awan kwalliya. Ina da sha'awan kwalliya kuma ina son in dogara da kaina. To tun ina da ƙurciya na irin
Kina yau abin ga su fuskan ki kwalliya, ki ɗauka powder ki ɗan shafa, irin abubuwan nan.
Lalli na fara kayan makeup. Da na fara yin lalli, tun ina primary school ina falle notebooks dina, ina yin design, ina design, ina design, ina yi a littafi, ban iya zanawa a hannu.
Ina gane.
Amma kuma da yake na sa shi a rai, ina da passion akan design sosai.
Sosai.
Lokacin da na fara shi ba kaman yanzu ba. Yanzu kana iya zuwa ka koya.
Sosai, eh, yanzu kana zuwa ki koya.
Amma lokacin da na fara ban da wanda zan je ma ina yi mistake in ce mashi ina ne kuskure na. To amma da yake ina son abin a rai, haka ne ta nacewa in zana a littafi, in yi, in yi, in zana a hannuna in kasa.
Har dai kika zo kika kware a fannin.
Har dai na zo dai in na zo na zana a hannuna, a tambaye ni waye ya yi miki, in ce ni ne. Daga nan mutum ɗaya ya zo, mutum biyu ya zo, mutum uku, har dai aka fara sani na a hankali a hankali.
Kika fara ta fannin zanen hannu kenan.
Eh, ta fannin zanen hannu.
To ta fannin kwalliya kuma me ya fara janki har kika so yanzu kika zama ƙwararriya wacce aka fi sani da Sara Beauty?
Abin da ya ja hankali na akan makeup, saboda designs yana tafiya da makeup ne.
Sosai.
Ko da yaushe ana yayin su, ko da yaushe idan har kai lalli kana buƙatan kuma a yi maka makeup. So sai na ga da yawa wani lokaci idan aka zo aka yi design a wurina, ana tambaya na ina za a je a samu makeup, ina za a yi makeup.
Eh, na
Kuma yana raina shi ma makeup ɗin. Yana raina saboda ina kwaɓa ma fuska na.
Sai kika yi opportunity in nan.
Yawwa, sai na yi amfani da wannan daman. Daman dai ina ɗan gani a waya, ina shiga in kalla YouTube in kalla. To kin san komai yana da kyau ka je ka yi upgrade akan shi.
Sosai.
To sai na je na koya. Da na je na koya.
So a taƙaice dai kin shiga makarantar koyon kwalliya kenan.
Eh, na je Na shiga makarantar koyon kwalliya. Da na shiga makarantar koyon kwalliya, a hankali a hankali a hankali dai na fara yi ma kaina. To bayan na dawo, mutanen da suka sani da lalli, gaskiya ban yi wahala wurin samun mutane na makeup ba.
Na kwalliya.
Saboda ana in na ce musu ai idan ma na ga ka zo lalli wurina, na san cewa huskan ka zai hitan min da abin da nake so a kwalliya, sai in ce ka tsaya in yi maka.
Sai ki musu tun kina yi irin ba na kuɗi ba?
Tun ina yi ba na kuɗi ba.
Kina posting so da mutane su gani, har kika zo yanzu kina yin na kuɗi.
Eh, a hakan na fara.
Kuma daga wani shekara kika fara yin kwalliya?
Na fara ne daga 2019 na fara ne.
To akwai kuma ta yaya kike ganin zaki bunƙasar da kwalliyarki nan gaba?
Eh to gaskiya ina da gurin in nima in samu yaran da za su zo daga ƙasa na su yi alfahari da ni. Ina da burin nima in buɗe makarantar kwalliya, Koyon kwalliya, mutane su dinga zuwa kamar yadda nake zuwa, dun ba wuri ɗaya nake zuwa ba.
Kwalliya.
In naga aikin ka ya mun, zan bi ka duk garin da kake in je in koya.
Na gane. Ki Je ki koya.
To ina son nima, ina da wannan gurin Akan mutane su ma su zo su dinga koyo ta ƙarƙashina. Duk da ko a hakan na yaye student wa'inda babu adadi, amma duk da haka ina buƙatan kuma still Ya bunƙasa fiye da yanzu.
Kuma kina son ya bunƙasa. To yanzu dai kina faɗa muna kina dai son nan gaba insha Allahu ke ma ina ki ya bunƙasa har ki zo ki buɗe makarantar da mutane za su dinga zuwa suna koyo.
Suna koyo.
To Allah ya cika miki wannan burin. To ni dai wannan kwalliyar da ake yawan faɗa a ce kwalliya, kiga a ce farin, kiga wata rana an maida baƙin mutum fari, kiga an maida wata rana farin mutum baƙi, ko kuma kamar ne zaka yanzu zaki yi min kwalliya, daga wani mataki ake farawa?
Eh to, matakin abin da ake farawa a kwalliya shine yana da kyau a kalli, sai an kalli colour ɗin
yanayin kalan jiki na.
Yanayin colour ɗin jikinki.
Sai a san me za a saka min kenan.
Yawwa, sai a san me za a saka miki. Wanda zaki ga an mai da su suna baƙaƙe, an mai da su farare, to ba a yi musu amfani da asalin colour ɗin da ya dace ba.
farare,
Idan aka yi musu amfani da skin color ɗinsu, to za ki ga kwalliyansu ya hito ya yi kyawu. Duk da kake baki, a bakin za ka hito amma za ka yi kyau.
Na gane.
Kai kuma fari, za a maka daidai colour ɗinka.
Shi ne wanda ake kiransu su melanin ɗin nan. In suka yi kyau a ce musu melanin beauty. Za ki iya faɗa a masu kallon wani nasara ne kika samu tun da kika fara fannin kwalliyan da ba ki taɓa manta da shi ba?
Gaskiya nasarar da na samu shine har yanzu ina alfahari da shi akan duk wanda na ma aiki sai ya dawo.
To alhamdu, wannan kan babban babban achievement ne sosai. Allah ya ƙara kaifin basira a wannan fannin.
Amin ya rabbi.
Sai kuma wani matsala ne, wani like ƙalubale kike fuskanta?
Gaskiya muna fuskantar ƙalubale kala-kala, don idan mutum ya ce yana son aikinka, yana son kai mashi, baka da right inda zaka kawo uzurinka, kin gane?
Na gane.
Wani lokaci kai kana son ka yi ma mutum aiki ya dawo, amma akwai lokacin da zai buƙata, kila wani yana, kila ayyuka sun maka yawa ko wani abu. Idan ka ce mashi yayi hankuri, kila ya yi hankuri na farko, na biyun ma sai ya yi daidai da kana uzuri din, ka ce ya hankuri, to ba zai dubi wannan uzurin naka ba.
Na gane. Kuma ba zai ƙara neman ka ba kuma shi kenan.
Kuma zai je ya gaya ma mutane cewa kaza kaza ba ka sanya mashi.
Kuma baka san inda magana zai tafi ba daga nan.
Yawwa, to muna fuskantar haka nan, amma dai kawai tun da kai a matsayinka mai sana'a, sai dai kawai ka ji ka toshe kunnen ka.
Gaskiya, kuma kai ka ta addu'a.
Kai ta addu'a, kai ta hankuri kuma.
To masu kallon mu, a nan dai za mu tafi ɗan hutun takaitaccen lokaci, a dakace mu.
Kallon ƙayatattun shirye-shiryen Tozali TV, shirin Yara Manyan Gobe da muke kawo muku shi. An sauya lokacinsa, zai dinga zuwar muku da misalin ƙarfe 5 na yamma daga ranar Litinin zuwa ranar Alhamis, sai kuma maimaitinsa da misalin ƙarfe 6 na safe daga ranar Litinin zuwa Alhamis tare da
Ina matasan birni da ƙauyukan arewacin Najeriya, albishirinku, ku ce mini goro fari ƙalƙal, domin kuwa gidan talabijin na Tozali da ke babban birnin tarayya Abuja na sake farin cikin gabatar muku da ƙayataccen shirin Zauren Matasa. Shirin Zauren Matasa shiri ne da yake tattaunawa akan rayuwar duniyar matasan arewacin Najeriya.
Kullum kuna bani bani bani, ai sai ya raina ku. Yana da kyau mu tashi mu nemi sana'a.
Yanzu ta kai ta kawo matakin da zaki ga ɗalibi a jami'a baya ganin mutuncin malaminsa.
Za ki ga mu kuma na a arewa, mutum zai ga kai to yaushe zan yi investing akan wanda ban da tabbas akan sa?
Tabbas matasa mu ne ƙashin baya kafuwar kowace irin al'umma, sannan kuma da bazar mu suke taka rawa. Shirin Zauren Matasa yana zuwa muku a duk ranar Asabar da misalin ƙarfe 4:30 zuwa ƙarfe 5 na yamma, daga bisani mu maimaita muku a ranar Lahadi da misalin ƙarfe 5:30 zuwa 6 na yamma. Shirin Zauren Matasa zaure na farko na Majalisar Dokokin Ɗinkin Duniyar rayuwar matasan Arewacin Najeriya daga gidan talabijin na Tozali TV. Tozali TV, idan ku a ko'ina.
Barkanmu da dawowa. Idan yanzu ake kasancewa da mu, ana kallon shirin namu na Kwalliyar Zamani wanda ke zuwa muku daga talabijin Tozali da ke babban birnin tarayya Abuja.
Tare da ni Khadija Mahmud Ilu da kuma babbar baƙonmu kuma ƙwararriya a fannin kwalliya, Saratu. To Saratu, a wannan fannin na kina tunanin kina buƙatan tallafin gwamnati ko kuma wani abu haka makamancin?
Eh, ƙwarai kuwa, muna buƙatan taimakon gwamnati, saboda kin san kowa ba wanda bai son taimako.
Sosai.
Kuma akwai abubuwan da yawa da kake so kai, wani lokaci rashin kuɗi ke hana kai. To idan har kana da kuɗi ko ka samu masu taimaka maka, to insha Allahu Allah zai taimaka kuma ya shiga har ya biya maka buƙatunka.
Sosai.
Saboda kowa yana son yau shi ma yanda ya samu yake rufa ma kanshi asiri, wani ta ƙasan shi shi ma ya samu ya rufa ma kanshi asiri har ya rufa ma.
Kuma gaskiya abin alfahari ne irin like wani ya taso ta ƙasanka.
Yawwa. Saboda sana'a ne mai kyau wanda za ka riƙe kanka, kuma sannan za ka iya biya ma kanka buƙata wanda ba sai ka tsaya kana sa rai akan wani ba. To duk wanda zai tashi akan ya tsaya ma kanshi, to duk wani abun da zai samu a duniya Allah ya riga ya bashi. Saboda abu ne wanda bai dogara ga kowa ba, ya tsaya ne ya yi aikin shi ya samu, kuma har wani ya zo ya ci ta ƙasan shi.
Sosai.
Saboda kin san me Hausawa ke cewa, da a dinga baka kifi gara a koya maka kamun kifi din, saboda me baka wata rana in bai nan, kai idan ka iya, to kin gani kai zaka dinga dogaro da kanka haka taimaka ma wasu.
Sosai sosai. To Sara Beauty, bayan kullun da kike yi da su ƙunshi, akwai wani abin da yake kamar su gyaran jikin amare, irin abubuwan nan na amare?
Eh, har da su ina yi. Saboda duk abin da ya shafi kwalliya ne.
Ok, duk dai abin da ya shafi kwalliya kina yin shi.
Ina yin gyaran jiki.
To gyaran jikin da kika ce kina yi, kin san akwai modern one wanda za a ce su pedicure, su scrubbing, ko kuma irin na yan Maiduguri ɗin nan wanda ake yin su dilke a mammatsa maka da su halawa.
Eh to, duka ina yi. Saboda kin san kowa da ra'ayin shi. Wani idan ya zo maka zai ce ga kalan da yake so. Wani zai ce maka ga wanda yake so. To duka ina ƙoƙarin faranta ma customers ɗina duk abin da suka ce suna so.
So kina yin gaba ɗaya kenan?
Ina yin gaba ɗaya.
Kina yin na 'yan Maiduguri kuma kina yin na su modern one ɗin wanda ake faɗa.
Muna traditional one, muna kuma na zamani. Kowane muna yi.
Ok. To masu kallon mu, kun dai sai an ce am gani ya kori ji. Bara mu ɗora muku wasu daga cikin aikace-aikacen Saratu, kama daga gyaran jiki, kwalliya da su ƙunshi. Rabi'u Nasir, in ka shirya, gare ka.
Masha Allah, Sarah Beauty. Allah ya ƙara kaifin basira.
Amin ya rabbil alamin.
To kamar dai ni yanzu da nake da su ɗan abubuwa haka a fuska na, ni wanne zan je ma, traditional one ɗin ko kuma modern one ɗin?
Fuskan ki, maganan gaskiya, bai buƙatan hayaniya da yawa. Kin san kowa da kalan fatan shi. Wani zaki gani abin da zai amfani da shi na rana 2 zai mashi aiki.
Sosai.
Kin gane? Wani kuma zai yi sati bai karɓe shi ba.
Yana abu ɗaya.
To fuskan ki insha Allahu aka yi mashi facial, insha Allahu bai buƙatan wani hayaniya.
A to Sai ko kin gani.
Ba komai.
Wani hanzari dai Amin, amin.
Allah ya kawo ki lafiya.
To wani hanzari dai ba gudu, masu kallon mu, saboda takaitaccen lokacin da muke da ana maka muku ƙarshen shirinmu na kwalliyar zamani. To Hajiya Saratu, muna godiya, Allah ya maida ki gida lafiya.
To na gode sosai, Allah ya saka da alheri.
Amin amin, mun gode da wannan zuwan da kika mana.
Ni ma na gode sosai da wannan gayyata.
Masha Allah.
Allah ya saka da alheri.
Amin amin. A madadin hukumar gudanarwa na gidan talabijin Tozali da ke babban birnin tarayya Abuja, sai kuma wanda ya sada ni da ku, Rabi'u Nafsan, ni kuma da na gabatar kuma na kasance Khadija Mahmud Ilu, nake mana fatan mu huta lafiya.